Bayani na biyu shine ya aiki yake kasancewa idan an yi shi. Da fari dai akwai wasu ayyuka wa'inda idan ana yin su, to dole za a ga alama da za ta bayyana ganin cewa wannan aiki na tafiya daidai ko baya tafiya daidai. To ya zama dole ‘yan uwa mu san da wannan, insha Allahu. To idan aikin na tafiya daidai, to za ka fahimta, idan kuma baya tafiya daidai za ka fahimci abun da ake nema da izinin Allah. To alamomin da ake gane cewa aiki yana tafiya daidai, hadiman da kake kira za su ansa kuma za su bayyana. Idan kana aiki, alama na ɗaya, za ka na jin iska mai ƙarfi a wurin da kake aiki, amma idan ka kula kuma a waje ba za ka ga iskan ba. Waton wajen da kake yin aikin kawai iskan take. Sannan kuma alama ta biyu, za ka na jin kamar a wurin yana faɗaɗa, yana faɗaɗawa, yana ƙara faɗi a inda kake aiki, kamar kana cikin sarari mai faɗi. Na uku kuma za ka na jin kamar wurin yana da ƙara, kana jin wasu ƙararrakin abubuwa har ka ji kamar gini zai iya faɗo maka a kanka. To na huɗu kuma za ka na jin sauti ko busa ko buga ganga ko abubuwa dai na sauti haka. To wannan idan ka ga wa'innan alamomi, to suna nuna cewa aikinka na tafiya daidai kuma hadiman za su ansa. Waton shi kuma alama ta biyar shine za ka na ganin wuta ko ruwa mai yawo kamar yana shirin faɗowa a kanka. To sannan kuma alama na shida, za ka na iya jin ‘yan yatsunka suna motsawa, amma musamman babban yatsa. Alama ta bakwai, za ka na jin wani irin ƙaiƙayi a jikinka ko kuma wata alama dai da baka gane ma kanta ba. Na kuma takwas kenan, za ka na jin yare da baka fahimta ba, ko kana yin karatunka za ka na jin karatun kana rikicewa, sai kana furta wasu kalmomi da ba ka gane musu ba. Na tara kuma za ka na jin murya, muryoyi haka da baka san abin da suke nufi ba. Na 10, za ka na jin bugawan zuciya sosai. Na 11, za ka na iya ganin macizai. Na 12, za ka na iya ganin kunamai. Na 13, za ka na iya ganin tsuntsaye. Na 14, za ka na iya ganin dabbobi. Na 15, za ka na iya ganin kuliyoyi a gabanka. To wannan yana nuna cewa lallai aikin da kake yi za a cimma nasara, lallai insha Allahu. To bayani na uku shine idan aikinka baka ga wa'innan alamomi ba, ko ka ga wa'innan alamomi kuma amma buƙatanka bata biya ba, ya za a yi? Wato akwai wasu hadimai wa'inda idan ka kira su kira guda, to ba za su ansa ba. Za su na jarraba hanƙurinka ganin cewa kai za ka yi hanƙuri, ganin lissahin da za su yi cewa za su na taimaka maka sosai a zamantakewar rayuwanka. To za su ga cewa lallai, to za su na ganin cewa irin aikin da za su ma, wani lokacin wasu hadiman ba za su nemi komai a gare ka ba. To za su na ganin irin aikin da za su ma, sai su jarraba hanƙurinka su gani za ka yi hanƙuri ko za ka karaya ne.
To idan suka ga ka karaya sai su hita batunka. Idan kuma ka yi hankuri, waton ka yi aiki sau ɗaya baka ga biyan buƙata ba, waton ka yi na biyu baka ga biyan buƙata ba, to ka yi na uku, to kana matsa musu ne, kamar kana sa su dole ne sai sun amsa kiranka. To yana da kyau duk ka yi aiki ka ga baka ga biyan buƙata ba, ka maimaita shi. Ko da sarakunan aljanu ne, idan ka maimaita to za ka na matsa musu ne, dole sai sun amsa buƙatanka. To bayani na ƙarshe, idan kuma aka yi aikin kuma ba a ga biyan buƙata ba kuma an ga alamomi, ya za a yi? To za a karanta shi wannan suna ƙafa 100. Idan an karanta shi ƙafa 100, to za a neme su bayyana, ko hadiman ba su amsa aikin ba, ko aikin ya samu matsala, ko kuma ba su bayyana ba. To idan an karanta ƙafa 100, to za su bayyana, sai ka yi magana da su. To amma ba za ka samu daman da kake buƙata ba sai ka ci gaba da aikinka ya yi tafiya daidai. Eh lallai, insha Allahu. To saboda haka insha Allahu wannan bayanin kenan. ‘Yan uwa, ku kalli wannan bidiyo kuma ku saurara da kyau domin a fahimci abin da ake nufi. Domin idan ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe, to insha Allahu ina ganin za ka fahimta akan dukkanin wa'innan lamurori insha Allahu ta'ala. To saboda haka insha Allahu abin da muke ganin za a iya nema su ne kamar haka, kamar Salful Amar da kuma wannan suna da ake kiran hadimai idan ba su bayyana ba. To saboda haka insha Allahu a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan bayani. Kada ku manta da danna mana liking kamar yadda kuke kowane lokaci, ku ƙara taimakawa da ƙwarin gwiwan ku wajen danna mana liking. Kada ku manta da danna mana alamar sharing domin 'yan uwa, domin su ma su amfana. Kada ku manta da danna alamar subscribing da danna ƙararrawar sanarwa domin samun ƙari karatuttuka wanda muke yi da izinin Allah, wanda kowane lokaci da mun yi shirya wani sabon bidiyo, to YouTube za sanar da ku ba tare da zaman jira ba. To saboda haka nan za mu dakata, da haka muke cewa wa alaikumus salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai kuma Allah ya sake haɗa mu a wani sabon bidiyo. Ma'assalam.